Na Sarfilu Hashim Gumel tare Murtala Faruk Sanyi da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Yau ranar Asabar 30 ga watan Satumba na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, Murtala, ba mu kanan labarai.
Sarfilu, da alama, wato alama na nuna cewa ba makawa ga rufe ayyukan gwamnati a nan Amurka yayin da 'yan jam'iyyar Republican majalisar wakilai suka kasa zartar da kudirin kasafin kuɗi na ɗan gajeren lokaci a jiya Juma'a. Jami'an Rasha sun fitar da wani hoton bidiyon yadda shugaba Vladimir Putin ya gana da tsohon shugaban ma'aikatan ƙungiyar Wagner tare da bashi aikin kafa sabbin rundunonin yaƙi. Amurka ta yi kira ga Sabiya da ta janye sojojinta daga kan iyakarta da Kosovo, lamarin da ta kira ƙara ƙarfin sojan Sabiya da ba a taɓa ganin irinsa ba.
To, kanan labaran duniyan kenan. Cikin shirin za a ji cewa kotun sauraron kararrakin zaɓe da ke jihar Sokoto ta yi watsi da karar da jam'iyyar PDP ta shigar don ƙalubalantar gwamnan jam'iyyar APC.
Sai dai kotun mai alkalai uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Haruna Masheliya ta ce masu kalubalantar rashin cancantar tsayawa takara saboda takardun makaranta sun kasa kare hujjojinsu.
Gwamnatin jihar Kano ta mayar da martani game da hukuncin babban kotun tarayya da ya umarci jihar ta biya diyan naira biliyan 30 ga waɗanda aka rusa gine-gine.
Kotun lokacin da aka shigar da ƙara, mun yi hanzari a gaban kotun inda muke nuna mata cewa ba ta ma da hurumin sauraron wannan karar. Kuma sigar da aka shigar da karar ma ba siga ce wacce da sahihancinta da ingancinta.
Daga nan za a ji cewa ayyukan 'yan ƙungiyoyin asiri na ci gaba zama tushen tashe-tashen hankula a jihar Osun da ke kudu maso yamma. Za mu ji matakan da ake ɗauka, sai kuma shirin A Dawo Lafiya da Baba Yakubu Makeri shirya kuma zai gabatar mana, har ma da wasu daga cikin ra'ayin da kuma sauraro kuke aiko mana ta imel. To amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, ga kuma labaran duniyar. 'Yan jam'iyyar Republican a Majalisar Wakilan Amurka sun kasa zartar da kudirin kasafin kuɗi na ɗan gajeren lokaci a jiya Juma'a, lamarin da ke ƙara yiwuwar rufe ayyukan gwamnati idan kuɗaɗe suka ƙare da ƙarfe 12 na safiyar gobe Lahadi. Kakakin Majalisar Wakilan Kevin McCarthy ya faɗa a jiya Juma'a cewa zartar da kudirin kasafin kuɗin na ɗan gajeren lokaci na da muhimmancin gaske domin wanzar da tsaro akan iyakar Amurka da Mexico. Haka kuma zai baiwa 'yan majalisar muhimmin lokaci na tattaunawa domin cimma matsaya kan muhimman ayyukan kashe kuɗi. To amma kuma 'yan majalisar masu ra'ayin riƙau 'yan jam'iyyar ta Republican sun kawo cikas kan yunkurin. Daga bisani kuma McCarthy ya wallafa a shafinsa na X da aka fi sani da Twitter a da cewa wani kudirin dokar samar da kuɗaɗe ga gwamnati da aka soma a majalisar dattawa ba zai sami amincewar majalisar wakilan ba. Yanzu dai alamu na nuna cewa ba makawa ga rufe ayyukan gwamnatin Amurka a gobe Lahadi, yayin da 'yan majalisar dokoki suke ci gaba da zama baram-baram kan yawan kasafin kuɗin Amurka na watanni 12 masu zuwa, ci gaba da baiwa Ukraine tallafin yaƙi da Rasha, kulawa da shigowar bakin haure a kan iyakar Mexico da wasu tsare-tsaren tallafawa domin inganta rayuwar Amurkawa mabukata. Kasar Slovakia na gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokoki a yau Asabar, wanda ke iya haifar da wato ƙasar ta yi watsi da goyon bayanta ga Ukraine, inda a maimakon haka za ta karkata ga Rasha. Tsohon Prime Minister Robert Fico da jam'iyyarsa sun gudanar da gangamin yaƙin neman zaɓe na goyon bayan Rasha, kuma suna buƙatar dakatar da tallafin soji da Slovakia take baiwa Ukraine. Haka kuma Fico na da muradin toshe Slovakia daga shiga ƙungiyar ƙawance ta NATO. Jam'iyyar Progressive Slovakia a ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban majalisar ƙungiyar tarayyar Turai ta EU Michal Simeka ita ce babbar mai kalubalantar Fico kuma babbar mai goyon bayan Ukraine. Masu fashin baki na cewa ɗaya daga cikin jam'iyyun, wato ba ɗaya daga cikin jam'iyyun da za ta iya samun isassun ƙuri'un da za ta kafa gwamnati a ƙashin kanta. A ƙasar Maldives ma masu jefa ƙuri'a sun fita rumfunan zaɓe a yau Asabar domin zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasar. Shugaba Ibrahim Mohammed Solih na zaman na neman tazarci a wa'adin mulki na biyu, inda zai fafata da ɗan takarar jam'iyyar hamayya Mohammed Muizzu. Ba ɗaya daga cikin 'yan takarar biyu da ya sami sama da kashi 50 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen farko da aka gudanar a watan Satumba. Masu fashin baki kan lamuran siyasa na cewa zaɓen na yau Asabar zai kasance wata raba gardama kan kowace ƙasa ce daga cikin India ko China za ta sami karbuwa a ƙasar da ke tsibirin tekun India. Solih yana fuskantar zarge-zargen cewa Ya baiwa India damar yin abin da ta ga dama a Maldives ba tare da kulawa ba, yayin da jam'iyyar Muizzu ta People's National Congress ita kuma ake mata kallon 'yar amshin shatar ƙasar China. Ana sa ran bayyana sakamakon zaɓen a gobe Lahadi.
To nan ba da jimawa Murtala zai kama na karashin labaran duniyar, amma kafin nan, kotun da ke sauraron karan zaɓen gwamna da ke zama a Sokoto ta yi watsi da karar da jam'iyyar PDP da ɗan takararta na gwamna Malam Sa'idu Umar suka shigar gabanta, inda suke kalubalantar zaɓen Ahmed Aliyu Sokoto na jam'iyyar APC a zaman gwamnan jihar. A jihar Kebbi kuwa, dukkan ɓangarorin APC da PDP sun nuna fatan samun galaba a karar da jam'iyyar PDP da ɗan takararta na gwamna Mejo Aminu Bande mai ritaya ya shigar na kalubalantar zaɓen gwamna Nasir Idris na jam'iyyar APC. Daga Sokoto ga wakilin Muhammad Nasir da wannan rahoton.
Daga cikin abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a karar da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Sokoto, Malam Sa'idu Umar, ya shigar, akwai batun rashin cancantar tsayawa takara ta ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC Ahmad Aliyu Sokoto da mataimakinsa Idris Muhammad Gobir saboda takardunsu na makaranta. Sai dai kotun mai alkalai uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Haruna Masheliya ta ce masu kalubalantar rashin cancantar tsayawa takara saboda takardun makaranta sun kasa kare hujjojinsu. Barista Jacob Ochidi SAN yana daga cikin jagororin lauyoyin jam'iyyar APC.
The issue of qualification of the governor and the deputy. And the tribunal held that both the governor and his deputy were qualified to have contested.
Ya ce kotun ta ce dukansu sun cancanta shiga takara, kuma ba wata hujja da aka nuna gabanta wadda ta gamsar da ita na rashin tsayawarsu takara. Shi kuwa lauyan jam'iyyar PDP, Barista So Usman San, ya ce tuni sun nuna wa kotun hujjojinsu na rashin cancantar waɗanda suke ƙara bisa ga abin da ya shafi takardunsu na makaranta.
And they were able to show, even came to the point that we brought the school headmasters where the second respondent school or the non school, and the fact lies that his name was not found on the register of that school.
Sauran batutuwan da aka gabatar gaban kotun da aka yi hukunci a yau sun hada da rashin bin dokokin zaɓe da kuma rashin samun mafi yawan halattacin ƙuri'u da jam'iyyar PDP ke kalubalantar jam'iyyar APC. A ƙarshe dai kotun duk ta yi watsi da abubuwan da jam'iyyar PDP ke kalubalantar jam'iyyar ta APC a kai. Lauyan PDP ya ce za su nemi kwafin shari'ar su yi nazarin mataki na gaba da za su ɗauka, domin akwai kotuna biyu a gaba.
I was still in the game to look at the judgment and advise our client accordingly.
Shi kuwa lauyan jam'iyyar APC ya ce duk inda za su je hukuncin ba zai canza ba.
The petitioners can try on appeal, but I am quite sure that this judgment will be upheld no matter the level it may be taken to.
A jihar Kebbi da ke makwabtaka da jihar Sokoto, a iya cewa ba a san macito ba sai miya ta kare, domin dukan bangarori biyu da ke adawa da juna a kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamna sun ce sun gamsu hujjojin da suka gabatar gaban kotun za su fitar da su. Barista Nura Bello yana daga cikin lauyan jam'iyyar PDP da ke kalubalantar zaɓen gwamna Nasir Idris na jam'iyyar APC.
Duk wanda ke kotu ya gai da cewa mun kawo shaidudduka waɗanda yake sun hi 1000 gaban kotu. Ɗaya daga cikin shaiduddukan da muka kawo masu nauyi, masu ƙarfi, shine mun kawo list ɗin waɗanda suka gama wannan makarantar shekarar 1979, 80, 81, 82, kuma babu sunan Abubakar Umar cikin waɗanda suka gama wannan makarantar.
Shi kuwa Barista Abdullahi Yahaya, ɗaya daga cikin masu tsayawa jam'iyyar APC, ya ce sun kare waɗanda suke tsayawa akan zarge-zargen da ake yi musu.
Su ba su kawo hujjoji da za su nuna na farko cewa deputy governor ya mika forged certificate ba, cewa gwamna bai resign daga inda yake aiki ba da kamun ya takara, kuma hatta na maganan cewa an yi magudin zaɓe a gurare ko kuma ba bi ka'idojin kundin tsarin zaɓe ba, ba su tabbatar da wannan abubuwan ba.
Duba da yadda ake ta kai ruwa rana a gaban kotuna akan batun zaɓuɓɓuka, ya sa masu lura da lamuran yau da kullum na ganin abin kunya ne a ce kotu ita ce ke tabbatar da wanda ya ci zaɓe bayan duk tsare-tsare da ayyukan da hukumomi suka gabatar kafin zaɓen da kuma lokacin zaɓen har ma bayan zaɓe. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
To a gaida Muhammad Nasir. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Murtala da ƙarshen labaran duniyar.
Jami'an Rasha sun fitar da wani hoton bidiyon yadda shugaba Vladimir Putin ya gana da tsohon shugaban ma'aikatan ƙungiyar Wagner Andrei Troshev, tare da baiwa Troshev ɗin aikin kafa sababbin rundunonin yaƙi na sa kai, a cewar bayanan sirri na yau da kullum kan Ukraine na ma'aikatar tsaron Birtaniya. Rahoton na yau Asabar ya ce Troshev ya taka rawa a cikin dakarun tsaron Rasha a daidai lokacin da mayaƙan Wagner suka tada kayar baya a watan Yuni. An ce Troshev wataƙila yana da hannu wajen shawo kan sauran ma'aikatan Wagner don sanya hannu kan kwangiloli tare da Rasha. Rahoton ya ce wataƙila yawancin tsofaffin mayaƙan Wagner suna ɗaukan sa tamkar munafiki. A halin da ake ciki kuma, gwamnatin ƙasar Rasha na buƙatar masu shiga aikin soji 130,000 a wannan kakar, inda ta ƙara yawan shekarun waɗanda za su shiga aikin daga 27 zuwa 30, a cewar wata takardar sanarwa da aka wallafa a shafin intanet na gwamnatin Rasha a jiya Juma'a. Majalisar Dokokin Rasha ta kaɗa ƙuri'a a watan Yulin da ya gabata kan ƙara yawan shekarun shiga aikin soja. Wannan doka za ta fara aiki ne a ranar 1 ga watan Janairu. Amurka ta yi kira ga Sabiya da ta janye sojojinta daga kan iyakarta da Kosovo, lamarin da ta kira ƙara ƙarfin sojan Sabiya da ba taɓa ganin irinsa ba. Da yake ganawa da manema labarai a jiya Juma'a, kakakin majalisar tsaro ta fadar White House John Kirby ya ce muna sa ido kan wani gagarumin aikin sojan Sabiya da aka girke a kan iyakar ƙasar da Kosovo, wanda ya hada da wani hari da ba taɓa ganin irinsa ba na manyan makaman Sabiya da tankokin yaƙi da na'urori, wanda ya ce mun yi imani hakan wani abu ne mai tada hankali.
Murtala Faruk Sanyin na ke ne karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Kafin mu je ga jan martanin gwamnatin jihar Kano kan hukuncin da kotu ta yanke, za mu leƙa jihar Osun, inda ayyukan 'yan ƙungiyoyin asiri ke ci gaba da bunƙasa tare da haddasa masu ruwa da tsaki miƙewa don samar da mafita. Wakilin Hassan Umar Tambuwal na ɗauke da wannan rahoton.
A sakamakon rikicin 'yan ƙungiyar Asiriya da Afe a yankin Ijesha a jihar Osun, wanda ya yi sanadiyar mutuwar wasu mutane, gwamnatin jihar Osun da wasu jami'an tsaro sun yi taro don nemo hanyar maslaha tare da samar da tsaro da zaman lafiya ga jama'ar yankin. Da yake jawabin buɗe taron, gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke, wanda mataimakinsa na musamman Mr. Bukola Alalode ya wakilta, ya baiwa jama'ar jihar Osun tabbacin cewa gwamnatin jihar Osun ba ta barci kuma ba ta yi ƙasa da gwiwa ba don ganin cewa jama'ar yankin Ijesha da ma jihar Osun baki ɗaya sun sami zaman lafiya.
I want to assure the public that Osun State government is not resting, neither sleeping, to make sure that people in the community of Ijesha, especially Osun State generally, are living in peace.
Gwamnan na jihar Osun ya buƙaci iyaye da su ja kunnuwan 'ya'yansu a game da aikata laifuffuka. Da take magana a wajen taron, jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Osun, uwar gida Yemisi Okolola, ta nemi jama'a da su baiwa jami'an tsaro bayanai masu ma'ana a game da masu aikata laifuffuka.
Police cannot be inside every household. It is these people that we are calling cultists are sisters to some people, they are brothers to some people, they are fathers to some people, they are mothers to some people. They are living with some people. Why can't they give us information about them?
Mrs. Yemisi Okpolola ta ce 'yan sanda ba za su iya kai ga kowane gida ba. Mutanen da ake kiran 'yan ƙungiyar asiri, 'yan uwan wasu mutane ne, ubannin wasu mutane ne, iyayen wasu mutane ne, kuma suna zaune a cikin jama'a ne. Me yasa ba za a ba su bayanai a game da su ba? Ta ce ku ba mu bayanan su don mu zakulo su kana a hukunta su. Ta buƙaci jama'a da ke riƙe da bindigogi a hannunsu da su miƙa su ga ofishin 'yan sanda mafi kusa da su. A nashi jawabin a wurin taron, kwamandan dogarawan tsaron Amotekun na jihar Osun, Brigadier Abiodun Adewubi mai ritaya, ya ce yawancin 'yan ƙungiyar asirin ai 'ya'yanmu ne.
Of these cult boys, they are our children, they are our brothers. So I want to advise the people of Osun to discourage their children in taking part in cultism.
Brigadier Abiodun Adewobi ya ce yawancin 'yan ƙungiyar asirin 'ya'yanmu ne, 'yan uwanmu ne, kuma ƙannanmu ne. Saboda haka ina baiwa jama'ar jihar Osun shawara, musamman iyaye, da su gargaɗi 'ya'yansu a game da shiga ƙungiyoyin asiri. Da yake yin jawabi a wurin taron, shugaban ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa NANS a taƙaice reshen jihar Osun, Mr. Ademola Kpe ya shawarci matasa da su daina aikata laifuffuka da tarzoma.
We should abstain from social vices.
Idan ba a manta ba, rikice-rikicen 'yan ƙungiyar asiri ya yi sanadiyar halaka mutane da dama a garin Shagamu na jihar Ogun da yankin Ijesha a jihar Osun a kwanakin baya da ma wasu garuruwa da dama. Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
To Allah ya kyauta, a gaida Hassan Umar Tambuwal. Gwamnatin jihar Kano ta mayar da martani game da hukuncin babban kotun tarayya da ya umarci gwamnatin ta biya diyan naira biliyan 30 ga 'yan kasuwar ta rusawa shaguna da gine-gine a gefen babban masallacin Idi na Kano kimanin watanni 3 da suka gabata. Daga Kanan, wakilin Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da ƙarin bayani.
Wasu ayarin 'yan kasuwa ne da aikin rusau na gwamnatin Kanan ya shafa suka tinkari babbar kotun tarayya ta Kanan da korafinsu game da lamarin. Gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ne ya ba da umarnin rusa dukkanin gine-ginen kantina da shaguna na 'yan kasuwa da ke kewaye da filin Idi na Kano. Yana mai cewa gwamnatin da ta shuɗe ta amince da gine-ginen ne ba bisa ƙa'ida ba. Kuma hasali ma an sayarwa 'yan kasuwar wuraren ta haramtacciyar hanya. Sai dai a hukuncin babbar kotun tarayyar ta Kano a jiya Juma'a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Samuel Amobeda, ta umarci gwamnatin ta Kano ta biya 'yan kasuwar diyar naira miliyan 30,000 saboda lalata musu dukiya ba tare da bin dokokin ƙasa ba. Justice Samuel Amobeda ya ce matakin na gwamnatin Kano cin zarafi ne ga 'yancin 'yan kasuwar na mallakar kadara da kuma gudanar da hada-hadar kasuwanci wadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. To sai dai gwamnatin ta Kano ta mayar da martani a kan wancan hukunci na babbar kotun tarayya. Barista Haruna Isa Dederi shine kwamishinan shari'a kuma babban attorney na Kano.
Kotun lokacin da aka shigar da ƙara, mun yi hanzari a gaban kotun inda muke nuna mata cewa ba ta ma da hurumin sauraron wannan karar. Kuma sigar da aka shigar da karar ma ba siga ce wacce doka da shari'a suka yarda da wato ainihin ita ba, da sahihancinta da ingancinta. To idan kai nazari ka dinga fito da hujjoji daban-daban, sai ka ga cewa duk wato hukuncin da ta yi a hukunci ne wanda ba zai iya wato ɗorewa da rayuwa idan aka je kotun ɗaukaka ƙara ba. Amma dai ba ma ganin laifin wani dan ya shigar da ƙara, ba ma ganin laifin kuma alkali dan ya yi hukuncinsa daidai da fahimtarsa. To mu kuma ba mu gamsu da hukuncin ba, ba kuma mu yarda da shi ba. Wannan shine ya wajabta mana shirya takardunmu domin shigarwa ga kotun ɗaukaka ƙara, wadda muke tabbatar da cewa za ta yi dube na tsanaki cikin la'akari da doka da adalci, ta kuma yi abin da zai zamo shine zai amfani al'ummar jihar Kano.
A cewarsa hujjoji da shaidun da kotun ta yi amfani da su raunana ne, a don haka bai kamata a yi la'akari da su ba.
Za mu je mu gwada inganci ko rashin ingancin hujjojin a gaba idan Allah ya yarda. Kuma duk wani wanda zai yi wata magana ta ganin rashin dacewar abin da mai girma gwamna ya yi, to ka sani mu dai a bisa saninmu babu wani mutum wanda zai iya wato haramta wa mai girma gwamnan jiha iko da doka ta bashi akan tasarrufi da ƙasa. Duk da dai mu masu bin wato doka da oda ne, masu bin umarni ne, masu ganin kima da daraja da girma ne na shari'a, to amma kuma ba za mu fasa bin dukkan wato ainihin abin da shari'a da doka suka shimfiɗa ba don tabbatar da cewa wannan buri na mai girma gwamna na sama wa Kano kyakkyawan makoma ya tabbata.
Baya ga gwamnatin Kano, 'yan kasuwar da aka rusa wa shaguna da kantina a gefen filin Idi na Kano sun gurfanar da hukumar 'yan sandan Najeriya da hukumar tsaro ta Civil Defense saboda an gudanar da aikin rusau ɗin ne bisa rakiya da kuma kariyar jami'an su. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka daga Kano, Nigeria.
To a gaida Mahmud Ibrahim Kwari, ko kuma na ce maji daɗin Kwari. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. Yanzu haka a nan Washington DC a muna cewa ƙarfe 11 da kusan minti 20 na safe. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Matafiya a dawo lafiya. Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na a dawo lafiya.
Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku a daidai wannan lokacin. A yau ne za mu kawo ƙarshen tattaunawarmu da Dr. Danjuma Adamu Ismail, ɗaya daga cikin daraktocin hukumar NIT da aka ɗora wa alhakin horar da masu harkar sufuri a Najeriya da ke garin Zaria, wanda muka kwashe sama da wata ɗaya yana mana fashin baki akan ayyukan hukumarsa da kuma muhimmancin ayyukan hukumar wurin kiyaye hatsira a Najeriya. Ga dai ƙarashin hirar.
Daman da na gaya maka, rabe-raben sufuri ya kasu kashi biyar ne. Akwai harkan jirgin sama, akwai jirgin ruwa,